Amin.
To alarama, muna da tsokaci.
Alhamdulillah.
Mun mangari Sahihul Bukhari. Yanzu bari mu tai wajen tsokaci. Na farko, tambaya zan maido kan tambayar da na yi.
Na'am.
Satin da ya gabata muka ce duk wani hadisi da ya taɓa darajar manzon Allah ko ya kawo ta'addanci ko kuma ya ƙaryata aya Alƙur'ani, muka ce wannan hadisin ko a ina muka gama gane ba sai cikin Bukhari ba. Muka ce in a Ruwan Bagaja, in a cikin kome, ƙarya ne. Amma duk maganar da bata yi wannan ba, ba ruwanmu da ita.
Gaskiya ne.
Ba za mu mangare ta ba. To tambayar da zan masu kuma masu ƙarya suna, yaya ku kuma yanzu hadisi in ya ci mutuncin manzon Allah ko ya ƙaryata aya ko kuma ya kawo ta'addanci, in dai ya riga ya inganta yana cikin Sahihul Bukhari, ko kuma kun yarda da shi? Tunda mun dai hiddo ƙarairayi ga nan cikin Bukhari.
Tabbas.
Mun hiddo ta'addanci ciki, mun hiddo ƙaryata aya. Ku kuma yanzu in dai wannan hadisin nan cikin waɗannan ingantattun littattafan naku yake, duk ƙazamtar da ke ciki ku kun yarda ko koya magana take?
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Shine muke kiran ku, ku zo mu tattara duk abin da ya hito cikin kowane littafi ne, in dai yayi ɗaya daga cikin wannan, ku zo mu haɗu mu ƙaryata shi. In kuna sha'awar ma jama daga nan sai mu yi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Amma duk wanda ke ɗauke da waɗannan ƙarairayin, to ya tabbatar da cewa rana da shi da Yahaya Masussuka sun sa ƙafa wando ɗaya. Dan shi Yahaya Masussuka sai ya kori ta'addanci, sai ya kori hadisin da zai ƙaryata aya, sai ya kori ɓatanci ga manzon Allah. Ku kuma wannan abun kun ce in dai yana cikin Bukhari ko Muslim sai dai a mutu, kun yarda. To ashe kaga tsakaninmu da ku gabas da yamma ne.
Gaskiya ne.
Bu'udal mashriqaini, ba rana haɗuwa.
Haka yake.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Alaramma, su kuma 'yan social media aiki ya same ku. Tambayoyi nike so da Allah ku aika mani, abinci ko mani. Abinci ko man bunsuru da babbar riga, tambaya bakwai gare ni kan yawun bakin budurwa.
Dole.
Ina da tambayoyi guda bakwai. Na farko, shin shi wanda ya ba da fatawar yawun bakin budurwan nan, na farko shin shi yana shan yawun bakin budurwan nan? Ku ce man ɗaya.
Ɗaya.
Tambaya ta biyu, in yana sha ina yake samun shi?
Biyu.
Kun ji biyu? Ta uku kuma, akwai yara ƙanana da ba su isa zuwa hira wajen 'yan mata ba, muna da su birjit kuma suna son basira. Da suka ji cewa yawon bakin budurwan nan yana ƙara basira suna buƙata. To su yanzu yara ƙanana da ba su isa zuwa hira ba, ina za su samo shi?
Uku.
Ina za su samu, tunda muna son yaran nan su yi basira su yi karatu.
Ƙwarai kuwa.
Tambaya ta uku kenan ko? Na huɗu kuma, tunda magani ne, shi me expiry ɗin shi? Me expiry date ɗin shi?
Gaskiya ne.
Wani lokaci yake kawai ya gama aiki? Ina fata an gane. Tambaya ta biyar kuma, ita budurwai daga shekara nawa ne yawun nata ke fara wannan aiki na ƙara basira? In ta kai 'yar shekara nawa? Tambaya ta nawa kenan?
Biyar.
Ta biyar. Ta shida kuma, daga ina ne ta hita daga cikin layin budurwa, daga shekara nawa ne daga nan ko an sha bayin aiki, tunda yawun bakin na budurwa ne ke maganin?
Ƙwarai kuwa.
In ta kai 'yar shekara nawa ne daga nan ta hita sahun zancen budurwa?
Gaskiya ne.
Tambaya ta nawa kenan?
Ta shida.
Ta shida. Tambaya ta bakwai, tunda kun zo kun ce mana shan rubutu haramun ne, ƙazanta ne, to mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. To shi yawun bakin budurwa kuma, tun daga sabon lakani kun kawo na ƙara basira, shi kuma yaushe ne za a sa rana mu kai shi NAFDAC ta auna shi a tabbatar yana yin aiki?
Ƙwarai kuwa.
Kun san hukumar NAFDAC aiko? National Agency for Food and Drugs Administration and Control. Yaushe za mu kai wannan ministry din a bincika a gano shin yana yin wannan aikin shi wannan magani, tunda kun karyata mana rubutu kun ce kazanta ce, Allah saka muku da alkhairi, mun ji daɗi. To kun kawo sabo yanzu yawon bakin budurwa, tunda lakani ne yana ƙara kaifin hadda.
Gaskiya ne.
To wannan tambayoyin muke so da Allah a binciko mana. Wannan tambaya guda bakwai muna buƙata ansa ta. Musamman yaran mu ƙanana ne da ke son basirar karatu.
A ƙara mai ta takwas malam, a zama banda mara.
Na gane. To me ta takwas?
To, shin Ina aya ko hadisi?
Ina jin ka. Akan abun? Yawa, ina aya ko hadisi wanda suka tabbatar shi yawun bakin budurwan nan.
Gaskiya ne.
A'a, Alaramma. Mu san ƙarya ne. To ai shi ai bai da basira tunda bai haddace Qur'ani ba.
Bai haddace ba.
Shin bai sha yawon ba ne shi, bai gwada lakanin ba kuma yake ba mutane?
Kila.
Ai bai haddace Qur'ani ba.
Bai haddace Qur'ani ba.
Saboda haka in ma yana sha shi ne mai aiki.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Yawa. To alarama.
Tambayar nan tana nan bakwai ce.
Eh, bakwai ce.
Ƙwarai.
Saboda ai shi wancan ya ba kan shi amsa, saboda ai shi bai jaraba ba mu bai mai shi ba.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Kuma mun tabbatar budurwa nawa ce jahila wadda ba ta gane karatu.
Ƙwarai kuwa. Balantana
Duk wanda ya makaranta, duk wanda ya shiga aji, ya tabbatar da cewa ya sha ba budurwa sata amsa.
Ƙwarai kuwa.
Bata gane ba. Kuma kullum ya ta sha yawun bakinta.
Ƙwarai kuwa.
Duk abincin da za ta ci ma sai ta hada da shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka tambayoyin nan suna nan muna jira amsa. Alaramma, sai wani mangarin.
Madalla.
Tunda sabon sati ne.
Ƙwarai ko.
Abin da ke ɗaure man kai shine su malaman nan da suka tsara cewa wai duk wanda zai yi aikin Allah sai ya ba su abin ya biyo ta hannunsu, su suka sanya ake yin aikin Allah. Kadiba na farko yanzu idan kai malami ne, wai sai ka ce duk wani mai kuɗi duk irin ƙoƙarin da yake yi, to idan bai biyo ta hannunka ya bada ba. Yanzu ka kumanta akwai sauti na wani babban malami da ya magana akan Dangote cewa wai duk abin da yake aikin banza ne saboda bai gina masa kai bari in kunna maku. Bari in kunna maku.
Ka bani mai kuɗi babba na Afirka, ɗan Najeriya ne, ɗan Kano, ya fi kowa kuɗi, Dangote ne sunan shi. Ka gaya min masallacin Juma'a ɗaya a cikin Afirka na miliyan 100 da Dangote ya gina. Je ka gaya mai Abubakar Giro ya waga tambaya, bani amsa. Masallaci guda ɗaya, tirelolin banza, shinkafa banza, titunan banza, zero behind the point.
Kun san laihin Dangote dan mi bai gina masa shago ba? Ai shi masallacin shago ne.
Ƙwarai ko.
Supermarket ce bai gina musu ba, shine kawai matsalai. Shine laihin da yayi.
Haka ne.
Duk taimakon da ya a duniya su a wurin su a banza ne. To yanzu sai ka ce mani wai shi mai kuɗi bai iya aikin Allah ba sai ya kawo maka. Sai a ce wai a tattara a taimaki marayu. Shi mai kuɗi za ka gaya mai inda maraya yake? Shi bai iya gano shi. Shi wanda kuɗi da mulki duka baiwa ce, yanda ka san malanta baiwa ce alaramma. Yanzu malami duk sanda ake neman hukuncin sallah sai a tambayi malami.
Ƙwarai kuwa.
In ana magana hukuncin azumi sai a tambayi malami. In za a yi maganar rabon gado sai a binciki wa malami.
Gaskiya ne.
To shi ma mai kuɗi yana da tashi baiwai. Yanzu mai kuɗi in yana so ya haɗa malami 100 yanzu nan ba za su yi mai wai haɗawa ba.
Ƙwarai kuwa.
Malami 100 ya ce a taro mai su a rana ɗaya sai a taro mai.
Gaskiya ne.
To kai malami ko ma gehe ka ce yau ana so a haɗa ma manyan masu kuɗi 100 ka kawo su gidanka.
Bai yiwa. Bai yiwa.
Eh?
Bai yiwa.
To ashe baiwarka daban, shi ma tashi daban, dole ka ban mai tashi.
Ƙwarai ko.
To yanzu kuma malamai yanzu yana iya haɗa 100, ina ga yana neman maraya. Kai ma malami da iyayenka ma da komi.
Ƙwarai kuwa.
Amma yau ɗin nan mai kuɗi wallahi yana so ya haɗa malami 100, yau mai kuɗi zai haɗa su.
Tabbas.
Ko bai iyawa?
Tabbas, cikin lokaci.
Daga kishin gida a falon shi wallahi da yawa za a haɗa mai malami 100. Kuma kai da aka tura ka haɗo malaman ma, in ba a kira wani ba sai yayi gaba da kai ya ce wai alhaji wane na neman malamai.
Ƙwarai ko.
Da an samu makwaɗaici sai ka je na gaba da wani yana cewa yana neman malamai ya kisa ne.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka bane? To amma kai malami nike so haɗa man mai kuɗi 100 yanzu rana ɗaya ka ce kana so ka haɗa mai kuɗi 100 su zo gidanka.
Na, bai yiwa.
A'a. To yanzu sai neman maraya he mai wuya. Sai ka ce wai a bada shi kai zaka je ka aikin Allah. Kuma mai mulki fa in kaga suna zagin mai mulki kawai bai ba su ba.
Ƙwarai ko.
Su je su buɗe su ba maki da sunan masallaci.
Gaskiya ne.
Kuma akwai wani wato alaramma. Akwai wata ɗimuwa da take so ta ɗauke su, Allah ya taimake mu su yi wannan ɗimuwai. Na ji a Kano suna kiran cewa su yi rijista, suna so su tsaye da ɗan takara nasu zalla na masu ƙarya sunna. Allah ya taimake mu su yi wannan abun su gane ashe ƙarya suke.
Wallahi gaskiya ne.
Su gane shayi ruwa ne. Allah ka sa su yi wannan ɗimuwai su je su wannan tsaye da, kuma don Allah in kun tashi sa jam'iyya ku sa suna ƙarara mai nuna ku ne zallan ku. Kakwai munahuci.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Sunan jam'iyyar ya ɗauki sunanku, a gane sunanku ne ko kusa sunan wannan ƙungiyar taku. Idan kuka sa ta nan ne za ku gane adadin nauyinku, za ku sha mamaki. Saboda abin da ya sa da kuka cika gari da masallatai kun ɗauka wai zalla ku ne kuke sallah, ba ku san duk sauran musulmi dama ku kaɗai ko ke kafirta mutane ku ce ba ku bin kowa sallah. Ku kuka kafirta sarki da limamin sarki, kuka ware masallaci. Ka tuna asali da duk inda babban gari yake zaka samu ƙofar gidan sarki nan babban masallaci yake na Juma'a. Limamin sarki shi zai zo ya ja sallah, ga sarki baya, ga mamu, ga fadawa, ga sauran talakawan gari. Suka zo suka ce limamin kahuri ne, suka ware gefe suka yi masallaci.
Ƙwarai ko.
Duk da wannan rashin mutuncin da suka yi, sauran al'umma gari kuma ba su daina bin su sallah ba. In ana sallah sai a je ranar duk da ake sallah a masallacin nan naku, ku masu ƙarya suna kusa ne, akwai 'yan ɗariƙa wurin nan, akwai 'yan shi'a, akwai Ashabul Kahfi.
Ƙwarai ko.
Mu ma mutanen mu suna nan wannan wurin, dan mu ba mu kafirta muka ce ba mu bin mutane sallah ba.
Ƙwarai ko.
To wannan abin da kuka taru kun ɗauka wai duk jama'a ku ne, shi yasa haggigi yasa kuke cewa bari ku tsaye da ɗan takara Kano. Allah ya taimake mu ku yi wannan abu ku gane matsayin ku.
Gaskiya ne.
Billahi lazi sai kun riga rana faɗuwa.
Wallahi haka ne.
Allah ka taimake mu su yi wannan ɗimo, su tsaye da wannan ɗan takara, su ce to ga nan. Akwai wa al'ummar gari ma wanda su ba ruwansu da wannan ƙungiya, kowace ƙungiya ma ba su yi. Su kawai in lokacin sallah ya su yi sallah kawai. Wannan shirmen ku kuke ta abin ku, ba ruwansu.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake mu ku wannan ɗimuwa dan ku gane matsayinku, dan ku gane gaba ɗaya ma mun tsaya yadda ku kun ƙare.
Gaskiya ne.
Wannan bambamin shi kaɗai kuke, mun bakku da gyamma. Wallahi tallahi ba su da tarin geme gaba ɗaya an watsa kowa. Kowa ya kama harkar gaban shi, sai dai in mutum ya tashi ibada ya ibada. In ka tashi yin aikin Allah kuma taimako daidai ne, mara shi a taimake shi. Amma wani ya ce maka dole wai sai ka biyo ta hannun shi, shine ya iya yadda ake taimako. Kuma kana mulki wa dole in baka biya musu wannan buƙatai ba, wallahi tallahi sun kama zagin ka kenan.
Ƙwarai ko.
Suna cewa kai dan biɗa ne.
Ƙwarai ko.
Saboda haka alaramma, bari mu gangara wurin masu tambaya.
Ƙwarai kuwa.
Babu yadda za a yi muna raye dai wani ɗan ta'adda ya tsaya takara ya ci wannan takara, saboda idan suka ci takara iya fa abin da za su yi daga su dan ina tabbatar maka gara constitution da nasu. Saboda shi constitution zai ma adalci, ya ce kowa ya yi abin da ya gane.
A ƙwarai kuwa.
Amma su duk ranar da suka yi wannan gigin aka bari suka zo gwamnati, to duk wani wanda bai aƙida irin tasu, ca za su yi a kashe shi, jinin shi ya halatta.
Gaskiya ne.
Ca za su yi a dace kan shi. Ca za su yi kowane ne in bai irin wannan nasu ba, to sai sun tilasta mashi, ca za su yi jinin shi ya halatta. Saboda mi? Saboda bai yi irin nasu ba.
Ta'addanci.
Ta'addanci kawai za su yi, su dace kan wanda bai ra'ayi irin nasu.
Gaskiya ne.
Allah ma bari mu gangara wani masu tambaya.
Alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana daga ina?
Assalamu alaikum. A kana magana da Nura daga nan Kano, Gadon Kaya.
To Malam Nura, barka da ƙoƙari, ya gajiya, ya harkoki, garin kai kake?
Barka dai, ƙwarai kuwa.
To, ya
Barka dai shek. Alhamdulillah, ya aka ji da jama'a, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya saka da alkhairi, ya aran ma yana nan lafiya?
Lafiya kalau, yana jin ka kuma yana gaida kai.
To masha Allah, da su mai kwamfuta da dukkanin sauran yan uwa.
Ga sunan duk suna gaishe ka, suna ma fatan alkhairi.
To masha Allah, to ina ta kira dai, ina ta kira, ina ta kira, sai yau Allah ya yi.
Wallahi alhamdulillah, gashi ka samu yau.
To masha Allah, lalle ina cikin farin ciki sosai sosai sosai.
To alhamdulillah, muna maka fatan alkhairi, ka gaida yan uwa da iyalai da abokan arziki. Barka da shigowa. Muna tare? Allah ma ko mu gangaro wajenka.
To.
Na'am.
Mai tambaya na farko.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu fis ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci. Ya ce sunana Alhaji Imrana Idris.
Na'am.
Mutumin Rijau ne, jihar Neja.
Na'am.
Ya ce malam, ina da tambaya.
Na'am.
Yana son a warware mai menene shari'a kuma menene haƙiƙa a musulunci.
Na'am. Ina tambayin me shari'a, menene kuma haƙiƙa. To na farko, shari'a ita ce doka da za a ce wanda ya kaza hukuncin shi kaza, wanda ya kaza hukuncin shi shi kuma kaza.
Gaskiya ne.
Akwai kuma wanda abun da yake shi haƙiƙa ne. Wato akwai alma'anawi, akwai alhaƙiƙi.
Gaskiya ne.
Abun da ake kira alma'anawi shine abu wanda ya zama ma'ana ne, ba ganin shi ake yi zahiri ba. Abu na haƙiƙa kuma wanda kana iya taɓa shi, wannan shine na haƙiƙa.
Gaskiya ne.
Amma na san tambayar shi ta karkata ga wasu al'umma wanda cikinsu akwai 'yan haƙiƙa, akwai kuma masu bin shari'a. Ta yiwu na san tambayar da zai yi akan masu zuwa su ce komi Allah ne.
To.
Su ne wanda ake ce ma ai 'yan haƙiƙa. Ina fata an gane. To cikin kowaɗanne al'umma ana samun waɗanda suke yin guluwi.
Gaskiya ne.
To duk wanda ya yi guluwi, to yana da kyau shi kuma sai an karar da shi abin da kai ɗin nan guluwi ne, sai a fahimtar da shi. In ka kula kullum su ma waɗanda suke aƙida ɗaya da su suna ta fahimtar da su. Kuma abin da ke gabansu shine su yi ƙoƙari su gane masoyansu ne don suna gaya musu gaskiya.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu misali, duk wani wanda zai yi Tijjaniya a yanzu dai magana da ake, almajirin Shehu Ibrahim ne.
Haka yake.
To shi kanshi Shehu Ibrahim ɗin yana sallah.
Gaskiya ne.
Kuma yana da littattafai suna nan waɗanda ya rubuta, wanda ya yi bayanai kuma kan sallah. To yanzu in ka zo ka ce baka sallah, kaga ai ba shi kake bi ba.
Ba shi kake bi ba.
Ina fata an gane.
Tabbas.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Ta bismillah.
To sai mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya ce ina ma malam fatan alkhairi.
Na'am.
Sunana Yahaya Mas'ud, mutumin Shano na local government ne.
Kano State kenan.
Yawwa, Kano State kenan. Ya ce malam, ina bibiyar karatun nan ko da wani lokaci.
Na'am.
Kuma ina fatan alkhairi a gare ka. Kuma ina iya ƙoƙari na akan in ga na samu kira domin Na domin in gaishe da malam baki da baki, amma haka bata samu ba.
Yawa, ka riƙe waya, za mu dawo kanka. To.
Ya ce to malam, ina maka fatan alkhairi.
To na farko muna ansawa, muna godiya, sannan kuma karka yanke ƙauna, ka dage.
Gaskiya ne.
Ka ci gaba da ƙara bugawa. Har yanzu muna samun wanda zai kira ya ce tun da aka fara tafsiri yake kira amma bai taɓa samu ba sai yau.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To ka ƙara dagiya.
Gaskiya ne.
Yawa, mun ba da shawara ga duk natsu natsu ka ban magana dan uwa da ka kira waya. Kai da ka riƙe waya, kar ka daina magana, magana ka tana shigowa, ka riƙe waya. To bismillah, yanzu mu ci gaba, muna jin ka. Ayya. Ya ka bari waya ta tsinke kuwa, gashi ka samu. Ka dage ka ƙara kira. Yawwa.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador, barka da dare.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce tuni maganin mantuwa.
Haka.
Ina so in tuna ma malam, ko da yake dai sannu ba ta hana zuwa.
Na'am.
Sai dai a daɗe ba a je ba.
Haka.
Ya ce gashi mun matso suratul shu'ara'i.
Haka yake.
Ina ma malam tuni akan mutanen nan masu Islamic chemist.
Na'am.
Ya ce ya kamata su yi ƙoƙari su tattara ya nasu ya nasu domin la'asar ta matso.
Gaskiya ne.
An yi azahar, la'asar ta matso, magariba aka tunkara.
Eh, gaskiya ne. Ya yi bayani mai kyau. Lallai hakika ka taimake su. Kuma an kararwa ce.
Gaskiya ne.
Eh, an kararwa ce, duk wanda aka sanar da shi kaga an fita haƙƙinsa. Eh, an fita haƙƙinsa, saboda haka su dage. Insha Allah ana gab bi iznillahi ta'ala.
Gaskiya ne.
Ana gab bi iznillahi ta'ala.
Gaskiya ne.
Malam, barka da shigowa. Ya tauke masu tutsu. To alar ci gaba. Su ma nan network ya abun nan.
Yawwa, mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador, barka da wannan lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Murtala Iliyasu.
Na'am.
Sabon garin Dai.
Na'am.
Local government ɗin ma shi kenan a nan jihar Katsina.
Na'am.
Ya ce a inkiya 'yan katako.
Na'am.
Sami naka.
Na'am.
Ya ce malam, ina son a ƙara warware mana wata aya mai cewa ba a halicci sama da ƙasa ba don wasa.
Na'am. Na'am.
Wa ma khalaqana
Ai kwanan nan muka karanta ta kuwa farkon ikitar baɗin nan ko?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin.
To Kwarai kuwa.
Ka san ta zo kashi uku ne. Wani wuri ta ce wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma batilan zalika zannul ladzina kafaru. Sai wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Wa ma khalaqana as-samawati wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq walakinna aksarahum la ya'lamun bazzin. Saboda haka abinda take nufi kawai ba mu halicci sama da ƙasa don wasa ba.
To akwai wasanni guda uku wanda ya rubuto a taƙaice.
Wannan ya koma wani labarin ne daban. Shi duk inda ka ji an ce ba a halicci sama da ƙasa don wasa ba, ana nufin dan shagala.
Gaskiya ne.
Ba a halicce su dan shagala ba. Wa ma hazil hayatu dunya illa la'ibun wa lahawun.
Wa lahawun. Gaskiya ne.
Wato la'ibun wa lahawun, wato shagala, duk abin da zai raba ka da addini shi ake nufi wasa. Ba ana nufin wai ko wasanni na motsa jiki ko wani abu mai kama da haka ba.
Haka ne.
Ka san akwai abubuwa guda uku da malamai suke kawo su ce an hana wasa sai wasanni guda uku. Wannan shi kanshin da suka kawo din wasa ne shi ma. Ai ciki sun waɗa hada wasa da amarya matan mutum ko?
Gaskiya ne. Eh, zan yi.
Yawa, to shi din kanshi wannan labari ne suka kawo na
Wasa ne. Kuma yana iya canza.
Yawa, wannan shirme ne. Abinda ake nufi kawai ba a halicce su don wasa ba, shi wasan da ake nufi dan shagala, wani abu da zai shagaltar da kai ya raba ka da tunanin lahira, shi kawai ake nufi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, ina fata an gane.
Alhamdulillah.
Barka da shigowa dan uwa.
Barka da zuwa. To, network ya maka tutsu. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina?
Ana magana da Abdullahi Ali daga Jakusko a jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Malam Abdullahi Ali, kai ne ka samu kira kwanaki?
Ni ne.
To, barka da ƙoƙari, ya Jakusko?
Jakusko lafiya kalau malam.
Kai ne na tambaya jaba ai ko wancan karin ko?
Kware ni ne malam.
To, alhamdulillah, sannu da ƙoƙari.
Sannu sannu, ya fama, ya aiki da aka ɗauko?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya, gashi muna ta yi.
To Allah Ubangiji ya taimaka, ana ta musu ritaya, ana ta musu ritaya malam.
Eh, ai sallamar su ake, kowa ya ƙoƙari ya tattara ya nashi ya nashi insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Ai hita haƙƙi ne.
Ce malam.
Na'am.
Akwai wata tambaya da nake so na yi.
To, tafaddal.
Yawa, akwai mutanen da suke cewa da zarar mutum mahaifiyarsa ko mahaifinsa in kai magana zai ce ni uwata da ubana sun mun addu'a ba abin da zai same ni.
Haka.
To akwai wata aya da ta magana ita uwa ko uba da ya yi addu'a kawai ya zama tabbatacce ne a gun Allah ya karɓu ko dai.
Shi abin da ya sa umarni ne na Allah mutum ya ansa. Allah ne ya umarci mutum cewa ya yi ma uwa da uba biyayya. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce maka wa bil walidaini ihsanan. Wato girman haƙƙin Allah na fidda kanshi sai ya faɗo biyayya ga uwa da uba. To duk wata kalma da za ka faɗi da za ta zaburar da mutum wurin yi ma biyayya ga iyaye da uwa da uba, to ka yi ta. Duk kuma wata kalma da za ta sa mutum ya sassabta wajen yi ma uwa da uba biyayya, to ka shaidinka da ita.
Gaskiya ne.
Idan kana so mutum ya ɗauki uwa da uba a matsayin lamba 100, to sai kaga ya ɗauke su 120, in kana iyawa ƙara shi ya kai su lamba 1000 ma.
Gaskiya ne wannan.
Ina fata an gane. Shi yawa, shi Allah ya tanadi wannan biyayya ga iyaye saboda shi ɗan adam kai ya zama banza. Kuma Allah ya umarci su ma uwaye kuma su yi ma 'ya'ya tarbiyya don kada su ma 'ya'ya su zama banza. Misali, bari ma yanda zaka gane abu. Farko sadda aka haifi 'ya'ya, su ɗin nan hannun iyaye suke, su za su tarbiyyantar da su. Iyayen nan suna da haƙƙi wajibi su za su tarbiyyantar da su su tashi a matsayin mutanen kirki. To sadda za su taso su kuma iyaye ƙarhinsu ya ƙare. To a daidai lokacin kuma an tilasta ma 'ya'ya su kuma su riƙe iyayen. Kaga kenan ɗan adam ba zai lalace ba. Kana yaro an riƙe ka, da ka tsufa kuma akwai waɗanda aka tilasta su kuma su riƙe ka.
Gaskiya ne.
To duk yadda kaga mutum ya ɗauki al'amuran iyaye da girma, to ƙara mashi ƙwarin gwiwa, saboda umarni ne daga wurin Allah cewa kana cire uwa da kana cire Allah wa bil walidaini, sai aka ce uwa da uba kuma ka kyautata masu. To su kuma addu'a iyaye tana da tasiri ƙwarai da gaske, amma ka riƙe su uwaye idan ka ga abin da za su yi maka komi bai same ka ba sai abin da baka da haƙƙi a kan shi. Kaga yanzu ga Annabi Ibrahim. Kaga ai sun ɓata da mahaifin shi har shi ya zo yana ce mashi wahajirni maliyan. Ya ce mashi ka ka bani wuri. To amma bai hana shi Annabi Ibrahim din yayi albarka ba saboda yana kan gaskiya.
Ƙwarai ko.
To idan kana kyautatawa iyayenka, ko da su iyayen sai suka zo kawai kana kyautata musu, amma sai suka faɗi wani abu wanda ba haƙƙinsu ba ne, sai suka ce sai ka yi wannan abu, kuma ya zama baka yi shi ba. Misali ɓangaren bauta, ai kaga Allah ya ce ka bautata mashi shi kadai. To sai iyaye suka zo suka ce ko ka bauta ma wani Allah ko su tsine maka. To wannan ko sun tsine maka ba ta aiki.
Gaskiya ne.
Wannan haka yi.
Don Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma.
Na'am.
Kenan duk sadda ya zama abu Kana da haƙƙi akan shi, sannan ne za su yi magana wannan abu ya tabbata akan ka. Amma in dai baka da haƙƙi, ba abin da zai same ka. To amma babban abin da ake so gare ka da kuma duk mai jin karatu shine duk abin da zai sa zaburar da mutum wajen kyautatawa iyaye, a ƙara ma mutane ƙwarin gwiwa. Ka a yadda a faɗi masu wani abu wanda zai rage masu biyayya ga iyaye.
Gaskiya ne.
Idan kuma iyaye umarta ka suka ka yi wani abu da Allah ya hana a yi wannan abun, to ba a yi masu gatse, sai a yi cikin hikima, ba a yi abun ba kuma ba a yi masu rashin kunya ba, sai a yi wayau, a yi hikinkimu, a rabu da su lafiya.
Wannan Insha Allah. Wannan gaskiya ne.
Yawwa, saboda yanzu ai kana iya samun mutum ya samu jaraba, baban shi mai ƙarya suna ne, zai ce kuma sai kayi wannan aƙida.
Eh, akwai wannan duka.
To kaga na farko ba za ka yi ba, kuma ba za ka yi mai rashin kunya ba.
Akwai wannan malam.
Gaskiya ne.
Dole ka ƙirƙiri wasu hikinkimu iri-iri.
Kuma Haka ne.
Eh, da za a rabu lafiya.
Kamar cewa da suke yi, uwa ta fi girman daraja saboda ita da Allah ya da aka ce sai ka mata abu sau uku sannan kai wa mahaifinka ɗaya.
Eh, wannan wani hadisi ne na ƙarya wanda aka yi ma annabi ƙarya. Kwanaki mun kawo hadisin. Shi hadisin wai cewa aka yi a duniya ne wani ya tambaya wane ne wanda ya kamata ya biya, sai aka ce uwa.
Na'am.
Wai sai ya ƙara tambaya, aka ƙara cewa uwa, sai da aka faɗi uwa sau uku sannan aka ce sannan sai baba. To shi kuma Allah da ya zo faɗin su tasniya ya amfani da ita, ya ce wa bil walidaini, uwa da uba.
Ƙwarai ko.
Saboda haka ba maganan mutum ya fifita uwa wai fiye da yadda zai kyautata ma uba. Duka Allah ya faɗe su, kai bambanta su laifi ne wurinka.
Hakuwa.
Yawwa, akwai bagirin da misali sai aka samu umarni biyu, uba ya bada umarni, uwa ta bada umarni, kuma umarnin ya zama saɓanin juna. To wannan sai a fahimtar da uwa cewa ar-rijalu qawwamun 'ala nisa.
Na'am.
Idan duka kuma umarnin daidai ne, sai ya zama wannan ya bada umarni, wannan ya bada umarni, amma sun sha daban, sai dai kuma dukkan su ba laifi ba ne. To sai a yi ƙoƙari a fahimtar da uwa, saboda Allah ya ce ar-rijalu qawwamun 'ala nisa, a fahimtar da ita cewa a yi abin da baba ya ce, saboda ita ma in tana son rahama Allah ya ce ta yi biyayya ga wannan mijin nata.
Ƙwarai ko.
Ita ma a ƙarƙashin sa take.
Ita ma a ƙarƙashin sa take gabaki ɗaya.
Kai da ita tana ƙarƙashin mahaifin ne.
Eh, gabaki ɗaya a ƙarƙashin suke.
Na'am. Wannan haka yake.
To mutumin ja kuskusa.
Kai malam, ana son Allah ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara taimako.
Eh. Amin, amin. Muna godiya, muna godiya.
To kuma malam, irin ba malam dan abin sadaka ka ce a taimaka ma da addu'a, shi kuma wannan fa?
Eh, wannan duk babu laihi idan kana da duk da Allah mai girma ɗaukaka ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ce shi Allah yana ansa daga masu jin tsoron Allah. To wanda kaga alama ta tsoron Allah ka ce yi mana addu'a, kai mashi ihsani, wannan daidai ne.
Gaskiya ne.
Na'am.
Eh, saboda Allah ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ce muna ansa.
Na'am.
Allah yana ansa aiki daga masu jin tsoronsa. Misali, takawa tana sa Allah ya anshi addu'an mutum. To babu laifi idan ka ce a yi maka addu'a. Ita addu'a ana so ka yi da kanka kuma ka sa a yi maka, duk daidai ne.
To Allah datar da mu malam.
Allah shi taimake mu.
A musu ritaya malam.
Allah ya ƙara mana nasara.
Amin amin.
Muna godiya, muna Yawwa, Allah ya sa albarka.
Amin amin malam. Amin amin malam. Yaushe za a baza kuma masu rukiya da abin nan?
Eh, aya ana kusa, an kusa suratul shu'ara, za a mammangare su. Wannan sai sun tuntsura, dole ina mangare su.
Da Allah ya saka da alkhairi.
Ya, amin amin amin. Bismillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya ƙara Amin.
Subhanallah. Allah ya kara
gaba.
Amin.
Subhanallah.
Yace assalamu alaikum Peace Ambassador.
Na'am.
Sunana Shafi'u Usman daga Inyada.
Na'am.
Lafai Local Government kenan, jihar Niger.
Niger State kenan. Na'am.
Yace tambaya ta shine malam.
Na'am.
Idan akan lalura wanda ba musulmi ba sai tafiya ta kama shi kuma ya kwana a masallaci.
Na'am.
To sai aka zo aka same kuma a matsayin shi na wanda ba musulmi ba.
Na'am.
To wani hukunci ne ya kamata a kan shi?
A'a, ai ba wani wanda ya ce wanda ba musulmi ba ba zai je masallaci ba, ko kuma wanda ba kirista ba zai je coci ba. Ai baka ji aya da ta ce maka cewa wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma mana.
Kalam Gaskiya ne.
Sai aka ce idan wani daga cikin mushrikai istajaraka ya nemi wato ya makwabce kai, shine ya nemi amincewar ka, shine kai ka tsaya mai a matsayin garanto. Wani ne wanda shi ba musulmi bane, amma yana so ya san yadda ya aƙidar musulunci take. To kaga sanda aka saukar da Qur'ani ba social media, balle a ce ya following na shafi kaza.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
To ina zai je ya ji maganar Allah? Kaga sai ya zo ya yi tare da musulmi ko? To sai ya nemi kai ka zame mashi garanto. To ka zama mashi garanto hatta ya sama kalaman lahi.
Har ya ji magana Allah shine zai iya zuwa wurin ka kai da kuke hudda ya amince mawa, sai ka riƙa zuwa da shi yana jin wa'azi. Ku je masallaci, ku je makaranta, ku je duk wurin ibada, ya riƙa jin wa'azi, ya kwana da kwanaki, kila ya wata ɗaya wurin ku.
Gaskiya ne.
To sun ma ablighu mana, kuma in ka tashi raka shi sai ka kai shi inda nan wurin ya amintu, ba a tsammanin wata matsala.
Gaskiya ne.
Misali, idan kai kana tare da shi, kai an san ka, duk inda kai magana zaka ce ba kona ne, saboda ka ai tsammanin leƙen asiri ya zo.
Ƙwarai kuwa.
To sai ka tafi da shi, sai ka wuce da shi duk inda wata barazana take, dan ka ai tsammanin ɗan leƙen asiri ne ya samu matsala.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka kai shi inda za ka ce nan ya natsu, ya ce ya natsu, daga nan aka bashi shikenan. Shikenan sai ka ce to je ka, sai ya je ya yi nazari, wannan abu da ya ji ya gamsu ko bai gamsu ba.
Gaskiya ne.
Kaga hatta ya sama kalaman Allah kenan, har ya ji magana Allah. Ina zai ji magana Allah? Wurin inda ake magana Allah. Kenan zai zo masallaci, zai je makaranta, zai je ko ina. Saboda haka ai hatta Qur'ani an yadda ya ɗauki Qur'ani ya karanta, ya yi nazari, ya kuma yi nazarin cewa shin ya yadda ko bai yadda ba. Fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Wa man sha'a
Sai ka ji abun ai ci akai inna ma yastajibu allazina yasma'un, masu ji su suke yadda.
Ƙwarai kuwa.
To wancan lokacin da ba ƙasar, ba social media, ina za su ji? Sai sun zo.
Sai sun zo.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Kenan daidai ne wanda bai sallah zai iya zuwa masallaci ya zo ya saurari wa'azi. Idan ya ji abu ya mashi ya ansa, in abu bai mashi ba shikenan. Saboda haka kai ma kuma wanda kake musulmi zaka iya zuwa coci, babu laifi ka je ka ja hankalinsu in kana da wata nasiha da zaka yi musu ko nuni ko isan musu da da'awa. Wannan duk babu laifi. Da'awa za ta iya kai ka ko ina.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. To ya.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Na'am.
Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am.
Saƙon matasa ne na Masussuka.
Na'am.
Ya ce, malam, muna godiya matuƙa.
Na'am.
Muna kuma alfahari da wannan tafsiri da ake na tafsirul Qur'an bil Qur'an.
Na'am.
Da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Wato in na fahimta, matasa na garin Masussuka kenan ko?
Matasa na garin Masussuka.
Na gane, shi su ne suka aiko da saƙon fatan alkhairi.
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, muna maku fatan alkhairi. Muna
Mai rubuto saƙo shine Taso Ibrahim Masussuka.
Na'am, Taso Ibrahim Masussuka.
Insha Allah.
Shine ya rubuto saƙo na gaisuwa da fatan alkhairi.
Da ga al'umma ba.
Da al'umma. To alhamdulillah, dukkan al'umman Masussuka muna muku fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara nasara, Allah shi ƙara taimako wannan gari namu, Allah ya ƙaro masa albarka.
Amin, amin.
Da shi da sauran garuruwa baki ɗaya.
Amin, amin.
Muna godiya. Wannan kuma sabon makaranta da kuka buɗe, na gani, Allah subhanahu wataala kuma ya sa albarka a ciki.
Amin, amin.
Na ga kuma irin jajircewa da ƙwazo da kuke ta yi.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara nasara. Allah shi ƙara taimako.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malami na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka dai.
Na'am. Na'am.
Yana tambaya ne akan wasu mutane guda biyu wanda Alkur'ani ya ambata.
Na'am. Na'am.
Shin annabawa ne ko kwadai ba annabawa ba ne?
Na'am.
Akwai Ɗaluta, akwai kuma Zulƙarnaini.
To akwai wato bayan Allah da yawa da su malamai suka yi masu hukunci.
Gaskiya ne.
Kaga na farko daga cikin abin waɗanda malamai suka ware, ba fa Alƙur'ani ba, waɗanda suka ce su waɗannan ba annabawa ba ne, sun ware irin su Imrana, irin su Luqman, yawwa, irin su shi Zulƙarnaini ɗin nan, irin su Abdan min ibadina, Irin su Ɗaluta, wanda suka kawo su a matsayin cewa waɗannan ba annabawa ba ne.
Ƙwarai kuwa. Da Ɗaluta.
Amma dukkan su waɗannan da aka faɗa, daga cikinsu akwai waɗanda suna ansa saƙo daga wurin Allah, yanzu kamar Zalƙarnaini.
Ƙwarai kuwa.
Bayan ya gama abin da ya yi da shi wancan bawan Allah wanda suka yi tafiya da Annabi Musa, sai ya ce wa ma fa'altuhu an amri.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce ba da umarnin kaina na yi wannan abu ba.
Gaskiya ne.
Amma shi Ɗaluta da ya magana kan shi, yana nuna shi Ɗalutan nan akwai annabin da ke jagoranta shi aka tafi wannan yaƙi, shine wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum Taluta Malikan.
Ƙwarai kuwa. Malikan. Tabbas.
Shi Ɗaluta a matsayin kwamanda yake, shi kuma kwamanda ne da ke ƙarƙashin wannan annabi.
Gaskiya ne wannan.
Domin lokacin da ya ce inna Allaha qad ba'asa lakum Taluta malika, an tada shi a matsayin mai mulki, kwamandan yaƙi, sai da suka ce qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal.
Ƙwarai kuwa.
Yace qala inna Allaha astafahu alaikum.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya zaɓe shi akan ku, inji shi wannan annabin nasu. Kenan akwai wani annabi daban wanda shi ne ƙarƙashin jagorancin su.
Akwai shi. Tabbas.
To kuma da suka je can, aka je wannan gwabzawa, sai Allah ya ba Annabi Wannan dama Annabi Dawuda sai ya zama shine ajalin Jaluta abokin yaƙin.
Qatala Dawud.
Wa qatala Dawudu Jaluta.
Ƙwarai kuwa.
To daga nan kuma shi ma sai aka bashi annabta, shi Annabi Dawuda ɗin. Wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan magana haka take. Ta bismillah.
Akwai Ya faɗi Zalƙar.
A ciki ya faɗi Zulƙarnaini ko? Yawwa, to kaga, yawwa, kaga shi ma Zulƙarnaini na magana da Allah, domin ya ce kulna, sai muka ce ya Zulƙarnaini, inji su waɗancan mutanen suke gaya wa Zulƙarnaini wannan magana.
Ƙwarai kuwa.
Bayan ya gama komi ya masu wannan gini, sai ya ce to ya ce shi kanshi wannan gini da kuka gani, qala ma makkanni fihi rabbi khairun.
Ƙwarai kuwa.
Matsayin da Allah ya bani ya yi wannan abun. Don da ya ce wa yas'alunaka an Zulƙarnaini, sai ya ce qul sa'atlu alaikum minhu zikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ci gaba da fa'at ba sababan.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Tabbas.
Ta yaya?
Ya faɗi Zulkifli kuma ciki.
Ya faɗi Zalkifl. Shi Zalkifl aka kai tsaye annabi ne. Dan ka karanta Suratul Anbiya'i da Zalkifl da Aliyasa'a duk ba wani dogon magana da Ayyuba a kan shi.
Ƙwarai kuwa. Da Ayyuba. Ƙwarai kuwa.
Su kansu wannan malaman ba su samu wata ƙofa suka irin wannan magana ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ka san duk inda suka ga wata daraja da mutunci, to sai sun rage mata ƙarfi. Ta alarama.
Mai tambaya na gaba.
Na'am.
To wannan ko bara yake so malam ya bashi?
Na'am.
Ya ce
A'a, yanzu bara ni ina bada bara, ga yawon bakin budurwa an bada.
Ƙwarai kuwa.
Ai sai an binciko ingancin wannan tambayoyin guda bakwai.
Kuma an yi magana kahin basira, ai komai ya shigo.
Yawwa, ya kai magana gashi ma lokaci ya mana halin sa ai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.